Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai saurari bai manta ba, mun tsaya ne a inda zama ya ƙi daɗi tsakanin Jadda da Munira. Yanzu kuma za mu ɗora. Juyi Yusuf ya yi tare da dafe kansa da yake mishi bala'in ciwo. Mamaki ya yi ganinsa a kwance a ƙasa, domin iyakar abin da zai iya tunawa shine dawowarsa gida. A hankali abin da ya aikata ya faɗo mishi, wanda ya sanya shi dafe kansa yana jijjiga shi. Me ya aikata? Shin ya kashe Firiti ko kuwa? Tabbas idan ya kashe Firiti ya san kashinsa ya bushe, Ibrahim ba zai taɓa barinsa a raye ba. Da gudu ya fita ya nufi ɗakin Firiti yana bugawa da ƙarfi cikin tsananin firgici. Ta danne ƙofar da hannunta tana shashshekar kuka, duk da a rufe ƙofar take. Wata ajiyar zuciya Yusuf ya sauke tare da barin wurin, ya fara lalubar ruwa saboda azabar ƙishirwar da yake ji. Me ya kai shi fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ya san hakan za su mishi illa, da ya danne ɓacin ransa ko da hakan zai kai shi ga halaka? Sai dai kash, ya riga ya yi wa kansa illar da take da wuyar magani. Yana da tabbacin sakayya ce Allah yake yi wa ƙananan yaran da yake saidawa ƙwaya domin ya ji yadda suke ji. Maimakon hakan ya sanya shi nadama, sai dai tamkar ya sake ingiza zuciyarsa a daidai lokacin da ɗaya daga cikin yaran da ke saida mishi ƙwayar ya kira shi ya sanar mishi ana buƙatar ta da yawa. Idanunsa a rufe ya ce, "Ka je shago ka ce a baka kwali ɗaya, ba zan iya fitowa ba, ka san abin da zaka faɗa." Ƙofar ɗakin Pretty ya nufa ya ce, "Idan har kika sake kika faɗa wa 'ya'yanki abin da ya faru, sai na kashe ki a yanzu ma, karki tunanin kin tsira." A ranar Yusuf bai fita ba, haka ita ma Pretty bata leƙo ko falo ba. Wayarta ta ɗauka da niyyar kiran Ibrahim, sai kuma zuciyarta ta dakatar da ita da ta tuna barazanar da ya yi mata. Ba za ta kira hakan a barazana ba, domin ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kashe ta akan ƙudurin zuciyarsa, domin Yusuf ɗin da take zaune da shi ita kanta shaida ce ya sauya, zai iya aikata komai ba tare da nadama ba. Hanya mafi sauƙi za ta bi wadda za ta kasance safe. Tana jin fitarsa ta tura mishi text tana cewa, "Ka yi yunƙurin kashe ni, ka yi tunanin abin da zai faru idan mahaifiyarka ta ji wannan labarin." Haɗa kayanta ta yi da niyyar ta fita, sai dai ga mamakinta ta ji ƙofar ta ƙi buɗewa. Kuka ta dasa tana baiwa Yusuf haƙuri duk da baya cikin gidan, tana kuma ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin har dare. Tana fama ga gajiya, ga yunwa, ga firgici, babu abin da take sai nadamar zuwa gidan Yusuf da ta yi tun a karo na farko. Gaba ɗaya ta cire rai da rayuwarta da ta ɗan cikinta, ta zauna ta zuba wa sarautar Allah idanu har Yusuf ya dawo. Buɗe ɗakin yayi ya miƙa mata abinci ba tare da ya ce da ita komai ba, sannan ya fice. Zuba wa abincin idanu ta yi tana tunanin anya ba guba ya zuba a ciki ba. Azababbiyar yunwar da take ji da kuma kwaɗayin da ya taso mata ya sanya ta saka abincin a gaba tana ci ba tare da wani dogon tunani ba. Sai da ta cinye ta sannan ta zauna jiran faruwar wani abu. Ganin babu abin da ya faru da ita ya sanya ta kwantar da hankalinta. Yusuf ya dawo da dukkan halayensa na baya na neman mata, sai dai a yanzu abin ya fi na baya muni sakamakon ƙwayar da yake sha, duk domin ya fitar da Munira daga zuciyarsa. Sai dai duk macen da ya yi tarayya da ita tana sake tuna mishi Munira ne da illar da ya yi mata. Sabuwar wutar soyayyar da ke ruruwa a zuciyarsa, ba shi da burin da ya wuce ya dawo da ita a matsayin matarsa, wanda hakan ke ƙara mishi tsanar Firiti a kowace rana. Jira kawai yake ta saki jiki da cin abincin da yake kai mata kafin ya aiwatar da ƙudurinsa a kanta. Ita da abin da ke cikinta su ne suka zame mishi katanga tsakaninsa da matarsa, wanda ya zama wajibi ya kauda su ta kowace hanya. Tun ranar da Antin Munira ta baro Dikwa aka fara drama tsakanin Jadda da Munira, domin ita Jadda ba ta jin Hausa, ita kuma Munira ba ta jin Larabcin Jadda sosai. Tana dai tsintar words ɗin da suke na normal Arabic, amma wasu kalmomin kamar zaginta take ji Jadda na yi. Wannan ya ƙara tunzura Jadda, idan ta taso da masifar ta sai ita ma Munira ta taso da tata. Kowa na yi da yaren da ya iya. Wannan ya sanya Munira shiga sabuwar damuwa, ba ta da aiki sai kuka. Satin Munira ɗaya a Dikwa, amma sam ta kasa sakewa da zaman garin. Arifa kuwa ta samu wurin zama, domin a sati ɗayan nan sai da ta sauya. Dama can ba san madarar da ake bata take ba, tunda ko ta samu sauyin abinci ta zama acici. Jadda ba ta da aiki sai bata abinci, in dai ta gansu zaune abinci take bata, har wani tumbi ta yi ga nauyi masha Allah. Anti-depression ɗin da Munira ke sha a yanzu ta fara ragewa, ganin lafiyarta ta fara samuwa. Ba ta da wani ɓacin rai a yanzu sai na zama da Jadda, domin sam ba ta fahimtar yanayin da Munira ke ciki. Duk da Munira ba ta fahimtar abin da take faɗa, amma yadda take surfa bala'i a duk lokacin da Munira ta yi wani abu ba daidai ba ya sanya Munira gaba ɗaya ta kasa sakin jiki da ita. A yau an samu ci gaba, sun tashi babu magana, tana jin Jadda na ta waya amma bata san da wa take yi ba. Nuni Jadda ke mata tana haɗa girki na abubuwa da za ta saka. Bayan sun gama girkin, Jadda ta yi mata magana, sai dai bata fahimci me take cewa ba, ta dai gyaɗa mata kai ta shige ɗaki. Tana waya da Hidaya tana ta kora mata complain, ita ko Hidaya babu abin da take sai dariya. Suka ji sallama, Munira bata yi yunƙurin fita ba domin ta san in dai makwabtan Jadda ne ba iya magana za ta yi ba. Amsawa Jadda ta yi ta fita, sai jiyo ihu Munira ta yi wanda ya sanya ta aje wayar ta fita cikin sauri. Sakin baki ta yi ganin Jadda ta rungume wata 'yar budurwa da ba za ta wuce shekarunta ba, sai tsallen murna suke yi. Jinjina kai Munira ta yi ta ce, "Lallai ma Jadda, wato ni ce ba ta so." Ga mamakin ta sai ta ji wannan yarinyar tana speaking fluently da yaran su, suna ta yarawa da Jadda. Ganin Jadda ta miƙa mata Arifa tana mata magana ya sa ta fahimci cikin maganar wannan yarinya. Ta tambayi Arifa wace ce ita, cikin family take, ko Munira ta santa. Munira na tsaye ta ga wannan yarinya ta nufo ta tare da rungume ta, tace, "Munira ko? I have heard a lot about you." Mamaki Munira ta yi wanda ya sa yarinya dariya ta ce, "Suna na Hamida, muna zaune a Bama, ni ma cousin ɗinki ce, karatu ya kai ni Zaria, yanzu na zo hutu wurin Jadda, dama tana ta kira na tana faɗin an kawo mata wata annoying jika, na zo na taya ta kula da ke." Munira bata tanka ma Hamida ba ta ce, "Jadda ta faɗa miki ɗaki ɗaya za mu yi sharing ko? Ki yi haƙuri idan ban takura miki." Cikin sauri Munira ta ce, "A'a, babu komai, ku zan baiwa haƙuri tunda ɗakin mai bima ke ta ajiye wa na shigo." Tunda Munira ta yi ciwo, sabo da mutane yi mata wuya ba kamar da ba. Da a ce lokacin da take real Munira ne da yanzu sun fara hira, amma ji take gaba ɗaya ta takura da ganin Hamida. Ta bar ma Hamida ta shimfiɗa a tsakar gida bayan ta kai akwatin kayanta ɗaki ta baiwa Jadda tsarabarta, sannan suka hau hira. Munira na ɗaki tana can da Hidaya tana ba ta labarin zuwan Hamida. Sai ki samu ta hanyar ta ki saba da jaddarki tunda babbar matsalar ku communicating ne. Hidaya ta turo mata. "Hidaya, kin san ni yanzu bana son mutane suna shiga rayuwata. Ban damu da na saba da Jadda ba. I just want to be alone." Hidaya bata mata reply ba domin bata son Munira na faɗin irin wannan kalaman. Rufe chat ɗin ta yi jin zuciyarta ta fara zafi. Ta buɗe game ta fara tare da ambaton Allah a bakinta tana ƙoƙarin shagala kar ta sanya kanta a cikin damuwa. Jadda da Hamida kuwa suna tsakar gida. Jadda na ma Hamida bayanin Munira, "Kin ganta nan, ita ce Munira da kullum kuka na ke kanta. Mahaifiyarta ta ɗauki soyayya ta ɗora mata, gashi nan ta yi aure kwana kaɗan ta kashe auren ta fito, shine aka tattaro min ita. Ba ta da kunya, ba ta da sanin ya kamata." Cikin tsokana Hamida ta ce, "Jadda, ke ma fa kin ɗan taɓa ƙiririyan nan kina yarinya, shi yasa muka gado ki." Duka Jadda ta kai mata ta kauce tana dariya, sannan ta ce, "Anti ta yi min bayani a nan matsalar ta amma ba sosai ba. Ta ce dai ana buƙata ta saboda kun kasa jituwa, amma Jadda ki mata a hankali kin ji, tana cikin zafin mutuwar aurenta ne, ga ƙaramar yarinya da ko yaye ta bata yi ba, dole ki ga ta sauya, ki lallaba ta kin ji Jadda." Jadda gyara Arifa da ke cinyarta ta yi ta ce, "Wa ya ce miki wannan yarinya ai ta yaye ta a yadda na gani, ban da sangarta ina zaka yaye yaron wata 7?" Cike da mamaki Hamida ta ce, "7 fa Jadda, na ɗauka bata fi 5 ba, kuma yaye a watanni ai yayi kusa ko? Ki tambaye ta dalili." Ɓata rai Jadda ta yi ta ce, "Na tambaye ta mana, to ji na take, bata iya yaranta na haihuwa ba sai na aro. Mamanki ce ta ce wai ko magani take sha ko me oho musu." Shiru Hamida ta yi, sai yanzu take fahimtar dalilin da yasa anti ta kira ta. Ta san Munira amma ba sani sosai ba, sai dai da alamu Munira na buƙatar wadda za ta tattauna da shi beside Jadda. Tunda anti ta ce Munira na buƙatar ta, ta san gaskiya anti ta faɗa. Za ta yi ƙoƙarin ganin Munira ta zauna cikin salama a Dukwa kafin ta koma gida. Ɗaukan Arifa ta yi ta shiga ɗaki tare da sallama a ciki. Munira ta amsa tare da matsawa gefe. Hamida ta kwantar da Arifa, ana kwantar da ita ta gangara tana niƙi jikin Munira wadda ya sanya Munira saurin kaucewa. Kallon Hamida ta yi ta bata kallonta, ta sauke numfashi domin abin da take fama kenan a wannan sati guda da suka yi. Hidaya ta koya wa Arifa riƙon hannu wanda ya sa bata bacci a hannu, haka ma ko baccin ta yi in dai ba jinta ta yi a jiki ba ta dinka juye-juye kenan. Ita kuma Munira hakan na bata wahala domin har yanzu tana struggling akan shakuwarta da Arifa, tana dai bakin ƙoƙarinta. So Jadda ta dan bani labari akan ki, tunda kin ga ya kamata mu fahimci juna. Banda rashin zumunci ma na yanzu muna cousin a ce bamu san juna ba. Anyway, mama na kanwar mamanki ce, sunanta Bushra, a Bama ta yi aure. A nan muke zaune, ina karatu ABU Zaria, ina zaune gidan maman babana da ke can. Kefa? Da ƙyar Munira ta buɗe baki ta ce, "A Kano nake, Kaltuma ce mamana, kamar yadda kika ji, bazawara ce ni da yarinya ta ɗaya ga ta Arifa. Na zo hutu kamar yadda mamana ta ce, amma ba zan jima ba zan tafi." Murmushi Hamida ta yi ta ce, "We will get to know each other before then insha Allah, your baby is cute, masha Allah, thanks. Munira ta faɗa tana mai da hankalinta kan wayarta. Eman, na san ba kwa jituwa da Jadda saboda Jadda ba ta so ta ga jika bai iya yaran mu ba. Gani take tamkar zagi ne ko ƙasƙanci. In dai kina so sai na koya miki wasu abubuwan yadda za ku dinga communicating sosai. Sake amsa mata Munira ta yi da okay, sannan ta ɗauki Arifa da ke ta faman juye-juye ta ɗaura ta akan kafar. Irin riƙon da ta mata ya sa Hamida ta ce, "Ɗan gyara ta, kanta yana lilo, hannunta ma yayi baya." Babban tashin hankalin Munira kenan a yi mata gyara akan Arifa. Take hannunta ya ɗauki rawa, ta dage ta gyara Arifa. Ganin juye-juyen har ta farka ta fara kuka, jijjiga ta Munira ta fara. Take kwalla ta fara zubo mata, kewar Hidaya, domin da tana kusa da ita za ta ma Arifa duk abin da ya kamata. Ita san ba ta san ta ina za ta fara ba. Ganin yadda take fama ya sa Hamida ta karɓi yarinyar tana lallaɓa ta. Cikin zolaya ta ce, "Da alamu a sadaka kika same ta, shi yasa rainanta ma yake miki wuya." Munira bata ce komai ba, tana ganin yadda Hamida ke shafa bayan Arifa har ta saka yatsanta a baki tana shirin komawa bacci. Tunani take, har yaushe ne wasu za su ci gaba da yi mata abin da ta gaza yi? Me yasa yar da ta haifa rainanta ya zame mata wahala? Kamar Hamida ta karanci zuciyarta ta ce, "Kar ki takura kanki, ina ji ana faɗin raino akwai wahala, har wasu suna cewa ya fi haihuwa wahala. A hakan ma kina ƙoƙartawa, kin san kai da kake gefe sai ka ga kamar kafi uwa son ɗanta." Ɗago Arifa ta yi daga kafaɗarta, ta ga bata yi bacci ba sai faman tsotson hannu take. Miƙa mata Munira ta yi ta ce, "Ko zaki bata ta sha, maybe ta koma baccin." Shiru Munira ta yi, sannan ta ce, "Na yaye ta, Jadda bata faɗa miki ba?" Kai ba wani irin yaye a bar da bata fi 5 months ba. Ko dai kunya ta kike ji? Ina kan antidepressant ne, I can't feed her and she is 7 months, not 5. Zama ta yi ta ce, "To ai antidepressant ba sa affecting yaro idan uwa na sha, ba za su mata komai ba in dai ba ƙarfi ne da su sosai ba a yadda dai na ji. Farkon da na fara sha doctor din ya ce za su yi affecting ɗinta, to daga baya kuma suka zama ba su da illa sosai, sai dai sun yi affecting lactation. Ni ko Munira, ki bani labarin ki mana. Yadda anti ta nuna min you have been through a lot and I'm here to help. Sai dai ba zan iya taimaka miki komai ba in dai ban fahimci halin da kike ciki ba." Murmushi Munira ta yi ta ce, "Ki kwanta ki huta, kin sha tafiya. Ki ce dai ba za ki faɗa min ba." Shiru Munira ta yi ta ce, "I will try. Labarin nawa ba wai mai daɗin ji ba ne. I'm not a good person and I'm married a worse person. Mun aikata abubuwa da dama da suka janyo Allah ke hukunta mu daga ni har shi. Me za ki ji a labari mai muni irin nawa? Ƙarshe ma sai dai ki ce gara da hakan ta faru. Babu komai, muna tare ai, a hankali zaki bani labarin, amma na yi alƙawarin ba zan taɓa judging ɗinki akan abin da ya faru ba. Kowa da tasa ƙaddara." Duk yadda Munira ta so ta ja jikinta daga Hamida ta kasa, domin Hamida tana da karamci da iya zama da mutane. Zuwan Hamida ya rage zaman mage da bera wanda Jadda da Munira ke yi, har suna iya magana kaɗan kaɗan da taimakon Hamida. Sai da suka yi sati 3 lokacin Hamida na ta shirin tafiya sannan ta sake tambayar Munira kan labarin rayuwarta. A lokacin Munira ta saba da ita sosai har ba ta so ta tafi. "Kin yi alƙawarin na baki labari na zaki ƙara sati ɗaya sai mu tafi tare. Wallahi ba na so ki tafi Hamida, ni kaɗai fa zan zauna." Munira ta faɗa tana turo baki. Dariya Hamida ta yi ta ce, "Ke kaɗai kuma? Jadda fa ina kika kai ta? In dai so kike na zauna, na yi alƙawarin in dai kika faɗa min abin da ya faru da ke zan zauna." Munira ta ji daɗi ta kuma amince da hakan. Sai can dare har Jadda ta yi bacci sannan suka fara hira, inda Munira ta bata labarin haɗuwarta da Yusuf, da yadda soyayya ta fara, da yadda ta shiga tsakaninsu. A nan ta tsaya ta ce bacci take ji, duk yadda Hamida ta so ta ƙarasa mata labarin ta ƙi. Da kaɗan kaɗan Munira take bawa Hamida labarin ta na irin bijirewar da ta yi, zaman da ta yi da Yusuf, da yawan cikin da ya zubar mata duk saboda faranta mishi. Gashi a ƙarshe abin da ya faru, haihuwar da suke gudu ashe ita ce sanadin rabuwarsu. A ranar da Munira ta gama baiwa Hamida labarin ta, Hamida ta jinjina kai ta ce, "Gaskiya rayuwarki aya ce akan mu baki ɗaya, kuma kamar yadda na faɗa ba zan yi blaming ɗinki akan abin da ya faru da ke ba, sai dai ki dinga duba yanayin da kike ciki from different perspectives. Wannan zai taimaka miki healing da wuri. Ki duba laifinki, ki duba laifinsa, ki duba abubuwan da duka ku biyun kuka aikata. Ki yi tunanin daɗi da rashin daɗi da kika ji da dalilin da ya kawo faruwarki. Ki duba abubuwan da kike alfahari da su a zamanki da shi da abubuwan da kike nadama. Ki ɗauki kowanne abu ki yi nazari a kansa, a hankali za ki gane ashe ma ba wani babban abu ne ya faru da ke ba." Murmushin takaici ne ta yi ta ce, "Hamida, akwai wani abin alfahari da zama da mazinaci? Abin da na gani ba zai taɓa fita daga mind ɗina ba. Ko yaya zan yi sai na tuna yadda na same shi da mai aiki na." Girgiza kai Hamida ta yi ta ce, "Baki fahimce ni ba. Abin da nake so ki gane.
Gane shine ki wa komai adalci, har wannan abin da ya faru. Kar ki rufe idanuwanki da sharrin da ya faru, domin cikin kowane sharri za a iya samun alkhairi. Ki lulluɓe idanuwanki da abubuwa marasa daɗi da suka faru har yasa kin daina ganin abubuwan farin ciki da suka faru. Munira, we see the world the way we want it. Duniya fa haske ne da ita, idan har kika sanya wa zuciyarki hasken zaki gani. Haka zalika tana da matuƙar duhu, idan har kika sanya wa ranki baki zaki ga komai ba sai duhunta. A cikin abubuwan da suka faru gare mu muke samun lesson da zai taimaka wa rayuwarmu har zuwa ƙarshen ta. Just think about it and judge everything with justice. Munira bata maida mata martani ba, sai dai a ranta ta yi alkawarin gwada waɗannan shawarwari da Hamida ta bata. Idan ta zauna sai ta fara tunanin rayuwar da ta yi da Yusuf ta kowane fanni. A hankali tunaninta ya fara sauyawa, duk da tun sakin da ya yi mata tsanarsa ta fara fita a ranta, amma a yanzu zuciyarta ba ta zafi idan ta tuna da shi. Ta yi mamakin sauyin da ta samu daga tunaninta. Ta tambayi Hamida ta ce, kin ga tun da kika bani shawarwarin shikenan komai ya sauya, na yi mamaki ya aka yi kika san yadda zan juya tunanina. Murmushi Hamida ta yi ta ce, abin da ya sa na miki gwari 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 kenan. Psychology nake karanta, na san in dai na fito miki a mutum zaki ga na raina miki hankali. In dai kin bi hanyoyin da suka dace, damuwa za ta rabu da ke, da yardar Allah zaki koma ganin rayuwa yadda muke ganin ta. Ba komai ne drugs ke mata magani ba, haka ba komai ba ne likita zai samar maka da waraka ba. Abubuwa da dama kai da kanka zaka yi ma kanka maganin su tare da addu'a. Ranar da Hamida ta yi sati 5 ta tafi, Munira har da kwallarta domin ta taimaka mata sosai da sosai. Bayan tafiyarta Munira ta fara dogon nazari akan yadda za ta tafiyar da rayuwarta. Idan har tana son ta bar wannan garin, dole sai ta gyara mu'amalarta da Jidda. Ta sauya yadda take ma Arifa, sannan ta saita tunaninta. Kokari Munira take ganin ta gyara mu'amalar da Jadda, duk da halayen Jadda sukan tuna mata da mama. A duk lokacin da ta tuna lalacewar alakarsu da mama sai ta ji ciwon da ke zuciyarta ya dawo sabo dal. Babu abin da take kewa a yanzu sama da soyayyar mahaifiyarta, sai dai yaya za a yi ta samu. Duk da tana healing mind ɗinta tana kuma ganin sauyi tattare da hakan, sai dai ciwon da ke damunta ba ciwo ne da zai tafi lokaci guda ba, musamman idan ta ci gaba da zama da Jadda. Family ɗinta take kewa fiye da komai, su kaɗai take buƙatar gani, amma ta yaya za ta samu hakan? Hira Jadda take ta zuba wa Munira domin a yanzu ta mai hankali ta fara koyon yaren nasu sosai. Daɗi Jadda take ji a duk lokacin da Munira za ta maida mata martani, hakan yasa zaman su ya gyaru fiye da yadda suka saba. Sai dai fa faɗan nan nasu duk zaman idan an yi shi sai an yi wannan faɗan, kasancewar irin maganganun da Jadda ke yada wa Munira akan mahaifiyarta, yarta da mutuwar aurenta. A yanzu ma mitar da Jadda ta saba kan Arifa ta fara. Arifa na cinyarta tana cin abinci, ta ce don mugunta an yaye ki kina jaririya ki. Turo baki Munira ta yi ta ce, wai Jadda ba kya gajiya da mita ne? Yarinyar nan dai da tana jin maganar ki a yanzu da tuni ta fara jin haushi na, saboda jarabar ki dai zan maida yarinyar nan nono na huta da mitar ki. Washe baki Jadda ta yi ta ce, da kuwa kin kyauta. Kallon Jadda Munira ta yi ta ce, au kin ɗauka da gaske nake? Wata 7 fa take ta haƙura kawai ta share banta, ko na bata ma ba amfani zai mata ba, mai bi ma ta manta da shi. Kamar mai jiran kiris Jadda ta ɗora Arifa a cinyar Munira ta ce, ko yaya zai mata amfani, ko ta ɓangaren shakuwa da uwarta ne, ba take gani idan bata karɓa ba, in dai bata karɓa ba ni ma na daina miki mita. Kallon Jadda Munira ta ce, kin yi alƙawari? Da kai Jadda ta mata alamin iya. Munira ta ce, babu fa saba alƙawari. Munira ta furta tana janye rigarta a hankali. Ta san yadda Arifa ta ƙoshi, ko tana so ma ba karɓa za ta yi ba, burinta kawai ta rabu da mitar Jadda. Zuba mata idanu Jadda ta yi, Munira ta turo baki ta ce, sai kin kalle mu. Duka Jadda ta kai mata a baya ta ce, me zan kalla, ba ni da shi ne ko me? Gwalalo ido Munira ta mata ta ce, ba irin nawa ba ne dai. Wani dukan Jadda ta kuma kai mata, ta kauce tana dariya. Kallon sa Arifa ke yi tana dariya tana tafa hannunta ganin za ta shashantar da abin. Jadda ta ce ta gwada tana kallonta. Gaban Munira faɗuwa yake, tana tunanin idan har Arifa ta karɓa ta yaya za ta ci gaba da breastfeeding ɗinta. Wannan sabon aiki ne Jadda ke son haɗa ta da shi, tana ganin yadda take fama da yarinyar wurin kulawa. Zara idanu ta yi ganin Arifa tana sakulin, ta kalli Jadda ta sake mai da kallonta ga Arifa da ke tsotso iyakar ƙarfinta har sai da ta saka Munira cije baki. Cikin sauri Munira ta janye ta ta sauke rigarta, wanda ya sanya Arifa ta fara kuka tana ƙoƙarin mai da kanta. Da ƙyar Jadda ta lallaɓa Munira ta maida ta a haka har ta yi bacci. Zuba mata idanu Munira ta yi tana tunanin abubuwan da ta yi depriving ɗinta daga gare su. Tunanin da take yi a baya ne suka fara dawo mata, ta dinga ƙoƙarin kawar da su. A yanzu take buƙatar twinnie ɗinta domin confusion ɗinta ya koma sabo. Jadda da kanta ta ɗauki Arifa ta kai ta ɗaki ta kwanta, sannan ta dawo ta zauna da Munira da ke ta wasa da yatsunta. Tana yin hakan ne a duk lokacin da ƙwaƙwalwarta ta fara hasaso mata abubuwan da bata so. Kallonta Jadda ke yi tana tunanin ko ta yi kuskure hakan da ta saka Munira ta.
Ta aikata. Hamida ta dan mata bayanin yanayin Munira da taimakon da take buƙata, gashi yanzu ta kusa maida ta gidan jiya a yanayin da take ciki. Gyaran murya Jadda ta yi ta ce da Munira, "Ban yi tunanin za ta karɓa ba, da ban saka kikin bata ba." Dagowa Munira ta yi tana share kwalla ta ce, "Hakan da kika yi, Jadda, ya tunasar da ni abubuwa da dama da na tauye wa yarinyar nan. Ina ganin jaririya ce, ba ta da wasu bukatu, ina ganin kwakwalwarta za ta manta da komai, ashe har yanzu ba ta manta ba. Na tauye mata haƙƙin na ciyarwa, Jadda ba za ta taɓa yafe min ba." Kuka sosai Munira ke yi, Jadda ta kasa rarrashinta. Tashi ta yi ta ɗauko ma Munira wayarta ta ce, "Ki wa Allah ki shiru, gashi ki kira Hidaya, ita kaɗai ce na san za ta miki maganin damuwarki." Barin wurin Jadda ta yi tana mita ƙasa ƙasa yayin da Munira ta shiga ɗaki ta kira Hidaya. Bugu ɗaya Hidaya ta ɗauka ta ce, "Hi Twini." Kuka mai sauti Munira ta yi saki wanda ya sanya jikin Hidaya yi sanyi. Kasa tambayar ta abin da ke damunta ta yi har sai da Munira ta faɗa mata da kanta. A jiya zuciya Hidaya ta yi ta ce, "Akan wannan kike kuka? Tun yaushe nake faɗa miki ba laifinki ba ne, Twini." "Komai laifina ne, Hidaya, na gaji wallahi, gida nake so na dawo." Cikin lallashi Hidaya ta ce, "Munira, you are getting better, kar ki mai da kanki baya mana. In dai gida kike so ki dawo zan faɗa wa baba, amma sai kin daina wannan kukan. Ina so ki dawo a Muniran da na sani a baya, ba wannan sabuwar Muniran ba. I want my Twini back, not the depressed Munira. Can you do that for me?" Share hawaye Munira ta yi ta ce, "In dai hakan zai saka na zauna cikin yan uwana, na amince, Hidaya. Matar nan takura min take sosai fiye da yadda kike tunani. Ba ta da fahimtar halin da nake ciki, ba ya da bambanci da mamana. Tun bana fahimtar yadda take kyamatar zawarci na har na fara fahimta. Tun tana yi da yaran da bana ganewa, Hidaya, har na fara fahimtar duk lokacin da take yada min magana kadaici ƙara min yawa yake, duk akan gudun zawarci. Mamata ta kasa fahimta ta, Hidaya." "Ba kasa fahimtar ki ta yi ba, Munira. She thought this is best for you. Tana miki hangen abin da ke baki hange ne, domin rayuwa a yanayin da kike ciki ko family namu za mu iya ƙara miki ciwo. Tunaninta hakan ne kawai mafita." Tashi Munira ta yi ta zauna ta ce, "Auke ma gudun zawarcin nawa kike yi?" Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Zawarci, saki, bana taɓa gudun shi. No matter what. A wurina ke yar uwata ce kawai, Twini. Ki daina kallon kanki a matsayin wata aba daban. Abin da ya kamata ki dinga tunawa shine you are Munira and nothing more. Kina da uwa, ko na ce iyaye, kina da uba, kina da yan uwa, ga kyakkyawar bebinki. Me kika nema bayan wannan? Kuma ban ma san ya aka yi maganar feeding Arifa ta leading to this ba." Munira, "I'm not comfortable doing it. She is already 7 months. Me za ta samu? Ba na son tunanin da suka wuce su dinka dawo min, Hidaya. Kin san wahalar da nake sha a baya duk lokacin da zan yi feeding Arifa." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.